Kowa ya ga yadda ake samun mawaƙa, amma mu mawaƙan Hausa na Najeriya kun kasa taɓuka komai sai talauci da yunwa da maula.
A har yanzu dai ana tataɓarza, ana gumurzu akan wannan sabuwar waƙa da Idris Abdulkarim ya yi wa Bola Tinubu, inda aka yi mata laƙabi da Tell Your Papa, inda yake nufi da Seyi Tinubu, wato ɗan Tinubu, wato Tell Your Papa, ya gaya wa babansa. MDTV ne take kawo muku wannan labari kai tsaye, to don haka ku mana share, ku mana like, ku yi subscribe, kuma ku latsa ƙararrawa. Latsa ƙararrawar nan ita ce kaɗai za ta ba ku damar ku dinga samun mu a koda yaushe idan mun ɗora. A wannan satin ne dai aka tsinci wannan waƙar ta Idris Abdulkarim ya yi rangaɗo ta sabuwa wadda ya yi mata take da Tell Your Papa, inda ta karaɗa social media a wannan satin, inda muka ga mata da maza, matasa da tsofaffi suna hawa wannan waƙar ana yin challenge a kanta. Dubunnan mutane ne suke yin challenge akan wannan waƙar da Idris Abdulkarim ya saki, wato Tell Your Papa. Da inda yanzu muka gano wani matashi yanzu ya fito yana ƙalubalantar 'yan arewa irin kishi da kuma suke yi, inda yake ƙara jawabi cewa dubi 'yan kudu yadda suke yin waƙa, ba kuma maula ba a ɗauki kuɗi a basu, inda ya ƙara yi musu addu'a da kuma fatan alheri na cewa wannan abu da Idris Abdulkarim ya yi ya yi daidai, saboda ire-iren su su ne ake nema a samu cikakkun mawaƙa kenan, ba 'yan maula ba. Inda dai yake yin shagube, amma dai bai kira suna ba, amma kai daga ji ka san yaya abin yake ma ba sai an baka ansa ba, inda yake cewa ba wai ka je kana yin maula ba a ɗauki kuɗi a baka, yake cewa kuɗi a duniya za su ƙare, ba za ka tafi da su lahira ba. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka yi wa al'umma, ka tsaya kuma ka yi wa mutanen da suke jinka suke sauraron ka adalci, saboda ba kowa ne yake da shi ba a wannan lokaci. Inda ya ci gaba da jinjina wa mawaƙan kuɗin a cewa su ba zalamammu ba ne, suna kishin ƙasarsu, suna so kuma ƙasarsu ta ci gaba, shi yasa suke yin irin wa'annan. Yake cewa da wahala ka ga mawaƙin kudu ya je wajen 'yan siyasar nan, ko dai a bashi kwangila ko kuma dai a ɗauki kuɗi a bashi, yana da matuƙar wahala. Sun tsaya da kafarsu sun kuma ƙwaci 'yancinsu yadda ba za a wulaƙanta su ba. Duk wanda bai daidai ba kuma za su yi masa waƙa, kuma za su yi masa raddi yadda ransu yake so, ba biyansu kake yi ba, ballantana ka yi magana a kansu. Wannan matashi dai ya ragargaji mawaƙan arewan, inda ya ce abubuwan da suke yi bai kamata ba, kuma bai kamata ma a tsaya ana sauraron su ba daga wannan rana irin ta yau, saboda ba su da amfani, 'yan maula ne. MDTV Hausa ta ce take kawo muku wannan bidiyo da rahoto a kusa da talabijin ku da akwatin wayar.